Alhaji Shehu, barkanmu da sake kasancewa.
Malam Rani, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya gajiya, ya aiki?
Lafiya lau, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Yan adawa fa har yanzu suna ci gaba da tofa albarkacin baki akan mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai gidanku. Sun ce dai kukan zo ne kawai ku yi 'yan maganganunku, amma suna ga kamar wai kame kame kuke, ba ku da ta cewa.
Malam Rayan, ka san ni ko da yaushe in zan zo in yi program akan mai girma ubangidana, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Balaraban gwamna, Maradona a siyasa.
Na'am.
So gwamnan da babu irin shi yanzu a arewacin Najeriya da ƙasa ma gabaki ɗaya. So sai ina da facts. Shi yasa nake kira da yan adawa, idan za ku yi adawa, ku yi adawa mai ma'ana. Ka san Yawwa, ku yi adawa mai ma'ana, yana da amfani.
Su 'yan adawa? Nasu mara ma'ana
A bai da ma'ana. A duk wanda suke zuwa mu yi adawa a nan gidan rediyo ko da social media, duka ba wanda yake da adawa mai ma'ana. So ka san mu ko da shi in za mu zo mu yi adawa, so mukan ɗauko abubuwa ne, abu kaza an yi kaza, an yi kaza, an yi abu kaza ba a yi daidai ba, sai mu suka akan abin nan da aka yi. So misali, yau inda dan adawa zaka zo ka ce a mai girma gwamna ya yi kaza, ko ya ce zai yi kaza bai yi kaza ba, sai ka soke shi akan wani, kaga adawa ne mai ma'ana. Amma kar ka zo ka yi ta kama kame, ka kamo nan, ka kamo nan, ka kamo nan, wannan ba adawa ba ne. So kuma adawa zai kare har a zo ana shiri. Ka san adawa da shiri ba daɗi.
Shari.
Akwai adawa da shiri. Kaga da adawa za ka yi, ka zo ka sa shiri a ciki, to adawa ba adawa ba ne. Amma duk adawa za ka zo kai ka soke ni akan ka ce mun zan yi kaza. Mun zo mun tallata mai girma gwamna, mun ce zai yi kaza, zai gyara asibitoci, ya gyara all 23 local government. Ana ba wani general hospital da ke local government, karamar kuma da ba a gyara ba. Kai naka na karamar kuma kai ka sani a garin samu naka an riga an gyara.
A ni Namu an gyara, to amma wasu suna ta kuka.
Naku an gyara. So idan ka je Birnin Gwari, nasu ana nan ina ganin an kusan a cikin kashi 5, kashi 4.5 an gama gyara musu babban asibitin su. So idan ka ɗauki Zaria, ka ɗauki Zone 3, General Hospital Kafancan, na wani karamar hukuma na Zangon Kataf local government, all 23 local government, babu inda ba gyara asibitoci ba. Sai dai ɗaiɗaiku wanda ba a gama ba. Na san gama a gama, amma kusan gama katanga ne, fence ne kawai ya rage. Karasa ba a karasa, ana nan ana yi kuma kusan karasawa. So idan ka ɗauki wannan ɓangaren, ka ga mai girma gwamna ya inganta wani asibiti wanda idan ka ɗauki ɓangaren lafiya, yau ga wani katon asibiti mai cin gadaje guda wurin 1,000 da wani abu.
Bayan mutane
A nan Millennium City, wanda duk faɗin arewacin Najeriya babu duk Faɗin arewacin Najeriya babu asibiti irin wannan asibitin, standard hospital mai girma gwamna ya gama gyarawa.
waɗanda suka fito suka ce ba a gama ba.
Su kaga ashe ɓangaren lafiya a nan, in ka ɗauko wani ɓangaren lafiya, kai ka san dole ka ci mai girma gwamna cire tuta.
Wacce za ku yi waɗanda suka zo suka ce ba a gama ba, baya aiki.
Shi yasa na ce maka idan suka zo su ce ba a gama ba, sai su ɗauko su ce sun je asibiti sun ga ba a yi kaza ba, ko sun ga ba a yi kaza, ko ba a kaza, ba a kaza.
Sun ce ba kowa.
Kaga adawa ne mai ma'ana. Ka fahimta da gwamnati, maybe akwai wurin da gwamnati maybe ta yi kuskure, za su ɗauko ta gyara. Idan ka ɗauki ɓangaren ayyukan hanyoyi, ba wani ƙaramar hukuma da babu hanya sama da guda huɗu wanda ake yi a yanzu. Wasu Kowace ƙaramar hukuma, wata an gama, wata ba a gama, wasu ana nan ana yi.
Kowace ƙaramar hukuma.
Bangaren ayyukan hanyoyi kenan. Ka ɗauki ayyukan makarantu, babu wani makaranta, babu wani ƙaramar hukuma da ba a gyara makarantu. Bangaren ilimi kenan, daga secondary school zuwa primary school. Za ka ɗauka duk wani ɓangare wanda mai girma gwamna ya zo, duk wani ayyukan da mai girma gwamna ya zo ya tarar, gashi nan yana nan yana plan ɗin ya za a yi ya ci gaba. Yanzu wani ayyukan da tsohon gwamnati ta shuɗe ta ciwo mana bashi, ta bar mu da bashi a jihar Kaduna. So Tsohuwar gwamnatin ta wuce ta ciwo mana bashi, ta tsayar da ayyuka.
Wace tsohuwar gwamnatin kuma?
Dalilin wannan bashi ayyukan suka zo suka tsaya. To gashi mai girma gwamna yanzu ya ce za a ci gaba da wannan aiki, yana tsare-tsare wanda musamman ya yi tafi har kasan China, ya je ya zauna da wannan kamfanoni wanda su aka fara ba wannan aiki, yanzu sun samu daidaituwa akan za a so a ci gaba da wannan ayyuka. To kaga wannan nasara ne da ba mu taɓa samun irin wannan nasarar ba a shekaru tsawon 8 da ya wuce da gwamnatin baya, wanda a yanzu ayyukan da mai girma gwamna ya yi ya fi wani tsawon shekaru 8 wanda gwamnatin baya ta yi, wanda a yanzu ayyukan da mai girma gwamna yake yi da shekarun da su jam'iyyar PDP yan adawa marasa amfani suka yi. So babu wani aiki da ka ɗauko To me amfanin PDP a jihar Kaduna tunda ba su adawa mai ma'ana, tunda yau Ba daidai ba ne.
PDP ne ba su da amfani. Abin da suke faɗa ba daidai ba ne.
A shi zan ce su zo su yi adawa mai ma'ana. Shi yasa ina dan yaba ma abokina dan auta, to dama dama shi, amma lokaci yana cikin layi.
Shi ma din.
Eh, shi yasa zan dawo da shi hanya ya zo ya
Mutane suna ta cewa mun yi wani shiri kwanaki, ka zo kana ta yaban Sadiq Mamman Lagos, kana ce ai sai Sadiq yana ɗaya daga cikin manya-manya ko ciyamomin da ko ce kwamishinonin da suka yi abin a zo a gani. Me yasa kake kai wannan batu?
Ai yabon gwani ya zama dole. Ka san ni duk program ɗin zan yi, in har gaji na zo na yaba mutum, na ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, so maybe wannan mutumin akwai abin da ya na alkhairi. Ai ba wai na zo na cire Sadiq ne akan Sadiq ya fi kowa ba. A'a, Sadiq yana son mai girma gwamna ne, kuma yana bin tsarin mai girma gwamna. Duk inda mai girma gwamna Duk abin da zai kare wa mai girma gwamna mutunci, Sadiq Mamman Lagos yana yi. Ni personally, ni da shi, na gaya maka, ba mu taɓa zama ni da shi ba. Amma me yasa nake son sa? Saboda ayyuka. Ni duk mai son mai girma gwamna, tun ko mai kare ma mai girma gwamna jihar Kaduna Malam Uba Sani mutunci, wallahi ina son shi. Kuma duk wanda bai malam mai girma gwamna zai ɗauki mukami ya baka, baka amfani da kujerar nan da mai girma gwamna ya baka ka taimaki al'umma, wallahi bana son ka, ban tare ka, saboda mai girma gwamna ya baka kujera ne ka taimake shi, ba wai ka je ka kwanta ka yi bacci ba, ka yi abin da kake so. So mai girma gwamnan jihar Kaduna ya baka kujera ne da kyakkyawan yaƙini, wani abin da ba zai kai gare shi ba, kai ku ne za ku je ku kare masa mutunci. To yau Sadiq Muhammad Lagos shine kadai only commissioner wanda zaka ɗauka a jihar Kaduna, wanda in kana son ganin shi zaka je ka gan shi, wanda duk wasu ayyukan alkhairi idan ka kai masa kuka zai maka, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Sadiq Muhammad Lagos bai cire wai a'a wannan dan APC ne, wannan dan PDP ba, kowa da kowa, saboda shi kwamishina ne na jihar Kaduna. Yanzu ba kwamishina ne na APC ba, kwamishina ne na jihar Kaduna. Duk abin da zai yi kare ma gwamnati mutunci, a ga mai girma gwamna ya soke nauyin da Allah ya dora masa, Sadiq Muhammad Lagos yana nan yana yi. So kaga shi yasa mu muke ba masa Sadiq Muhammad Lagos, kuma ba za mu ci gaba, ba zan gaza da ba masa Sadiq Muhammad Lagos ba. In zan yi program so 10 sai na yi Sadiq Muhammad Lagos, because saboda ni ina son wanda yake son mai girma gwamna, kuma ina son wanda yake kare ma mai girma gwamna mutunci. Sadiq Muhammad Lagos ya cire tuta a cikin kwamishinoni, har kwanan gobe babu kamar sa. Har kwanan gobe masoyin mai girma gwamna ne, kuma sarkin yaƙin mai girma gwamna ne. Ni ma sarkin yaƙin shi ne. Shi sarkin yaƙin mai girma gwamna, ni ma sarkin yaƙin shi ne, saboda yana son mai girma gwamna, yana ƙaunar mai girma gwamna.
Ya su fa ɓangaren shi nan ba su gani a ƙas ba.
Adawa ce. Kai ka san shi Dan adawa ne.
yan adawa ne.
Kuma ka san shi duk inda har kana abu mai kyau, ba ka rasa yan adawa. Kuma ba za ka ce kowa zai so ka ba, nobody is perfect, ba wanda zai ce gaba ɗaya kowa ya so shi. Amma Sadiq ni da san jarumi ne kuma soyayya mai girma gwamna ne, kuma ina ƙaunar shi saboda yana son mai girma. Duk mai son mai girma gwamna ina son shi. Ina son Sadiq Mahmud Lagos saboda yana son mai girma gwamna. Kuma duk wanda bai son mai girma gwamna ban san shi. Duk wanda bai ƙauna mai girma gwamna, bai abin da ya dace ya taimaki jama'a, duk wanda mai girma gwamna ya bashi mukami bai taimakon jama'a, wallahi bana ƙaunar sa. Yauwa, Sadiq ina son sa saboda yana son mai girma gwamna, kuma mu mai girma gwamna namu ne. Duk wanda ya taba mana shi, duk wanda aka bashi mukami bai taimakon jama'a, wallahi ba ma san shi. Amma Sadiq muna nan zamu ci gaba da kare mishi mutuncin shi saboda yana masoyin mai girma gwamna ne. Muna tare da Sadiq Mamman Lagos saboda shi masoyin mai girma gwamna ne, shine dalili. Kuma ko ina mu je, ni sarkin yaƙi, shi sarkin yaƙin gwamna ne, ni kuma sarkin yaƙin shi ne.
To madalla.
Yauwa, shine magana gaskiya.
To madalla.
Alhamdulillah.
Suna na Rayyan Musa ne nake cewa mu zama lafiya.